بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. Ci gaban karatunmu na Al'umdatul Ahkami. A yau za mu tashi wato babi mai magana akan salatul idaini, sallar idi biyu. Muna da idi biyu ga shekara. Muna da wadda ake kira salatu idil fitri wa salatu idil adha, wato sallah ta idin cin abincin gama azumi da kuma idi na layya. Ga larabcin aka ce idi ko al'idu, ana nuhin buki, abinda zai zagayo a zo a taro, to ana kiran shi idu. Ko juma'a idi ce, tun taruwa ake da sati. Haka sallah taruwa ake yi, shi yasa ake kiranta idi. Kuma duk wani abin da ya shaye taro, a zo a tara mutane a yi wani abu an saba, duk in ya zo za a ana kiran shi al'idu. Ko da manzo mai tsira da aminci ya dawo Madina, ya isko su suna bukukuwa na al'adu irin nasu na al'adu, ba na addini ba. Manzo Allah ya ce, to yanzu kam Allah ya musanya maku waɗannan bukukuwa na al'adu da waɗanda suka hisu guda biyu, shine idi na ranar an gama sallah, wato azumi, da kuma idin layya. Don haka mai wannan sharhi a takaici abin da ya ce, wa awwalu salati idin sallaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sallar idi ta farko da manzo Allah ya sallata bayan dawowa Madina, salatu idil fitiri, a salata idil fitiri, ya sallaci sallar idi ta bayan gama azumi ne, fi sanati saniyati min alhijrati, shekara ta biyu bayan ya hijira ya dawo Madina. Shekara farko ba a yi idi ba, ba a yi idi ba. Sai shekara ta biyu, an shekara 2 da hijira an baro Makka, wannan hukunci na sallar idi ya zo, manzon Allah ya fara idin farko bayan gama azumi. Don haka da azumi da zakkar kono da zakkar dukiya da sallar idi duk bayan shekara 2 da hijira aka fara yin su. To kuma hadisan da za mu yi magana a kan su yanzu su suka nuna mu ga yadda manzon Allah ya yi da sauran sahabbai har ta kawo gare mu yanzu mu ma muna yi. الحديث 38 بعد المئة، hadisi na 138، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر يصلون العيدين قبل الخطبة. Wannan hadisi na Abdullahi dan Umar, Allah ya dada su, ya ce manzo mai tsira da aminci ya kasance, ba shi ɗaya ba, wa Abubakarin, da sahabi Abubakar halifa na farko bayan wucewar manzon Allah, wa Umaru, da Umar halifa na biyu bayan wucewar Abubakar, dukan waɗannan sun kasance sallunal idaini, suna sallata idi ta ƙarama da babba, qabla al-khutbati, kahin ayi huɗuba. Don haka da an zo, da liman ya zo, tashi ake a kabbarta sallah a ci gaba da sallah, sai bayan an gama sannan suke yin huɗuba kamar yadda muke yi yanzu. To sai ba a kawo abin da hadisin ya karanta ba, saboda yana da alaƙa ko muɗabaka da na ƙasa gare shi. Sai aka ce alhadisu tasi'u wa salatuna ba'da al-mi'a, hadisi na 139, عن براء بن عازب رضي الله عنهما قال: خطبنا النبي صلى الله عليه وسلم يوم الأضحى بعد صلاة، فقال: من صلى صلاتنا ونسك نسكنا فقد أصاب النسك، ومن نسك قبل الصلاة فلا نسك له. فقال أبو بردة بن نيار: Qalu Barra'u bin Azib: ya Rasulallahi, inni nasakatu shati qabla salati wa arabtu anna al-yawma yawma akalin wa shurbin, wa ahbabtu an takuna shati awwala ma yuzbahu fi baiti, fa zabahatu shati wa taghadaytu qabla an ati salata. Qala: shatuka shatu lahamin. Qala: ya Rasulallah, fa inna indana anaqan wa hiya ahabbu ilayya min shatayn, afatujzi anni? Qala: na'am, walan tujzi an ahadin ba'daka. Hadisin yana da tsawo wanda aka samu daga Barra dan Azib, don abin gare shi ya faru, gare shi ya afku, don haka ya faɗa mu ga yadda suka yi da manzon Allah, don mu ma mu kiyaye. Allah ya yarda da su. Kala ya ce, khatabana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yawm al-adha. Manzo mai tsira da aminci ya yi mama huɗuba ranar idin layya, ba'da salati, bayan an yi sallah ya huɗubar. Faƙala, sai ya ce cikin huɗubar tashi: man salla salatana, wanda ya sallaci sallan mu ta idi ta layya, wana saka nusuka na, yayyanka irin yankan mu, faqad asaba nusuka, ya dace da layya shi tayi. Wanda bai sai da ya zo ya yi sallah sannan ya yanke layya, san to layya shi tayi. Wa man nasaka qabla salati, wanda ya saki ya yanke layya shi kafin ayi sallah, fala nusuka lahu, ba shi da layya. Don haka kaga kenan hukuncin da ya kawo shi hadisin, layya ba a yin ta sai an zo sallah da an sabko masallaci ake layya, duk gaugawarka. Ga yadda ta faru ga wannan sahabi saboda gaugawa. Faƙala Abu Burdata, Abu Burdata ɗan Niyaru, khalu Barra ibn Azib, shi wannan kawu ne, kawun Barra ɗan Azib ne, wan mahaifiyar shi ne. Sai ya ce: ya Rasulallahi, ya manzon Allah, in ji Burdata, inni na sakatu shati qabla salati, ni kan na riga na yanke layyata kafin a zo a yi sallah, saboda ni wa arabtu, ni na riga na san annal yawma, cewa yau ran sallah, yawmu akalin wa shurbin, a ranar cin abinci ne, a sha abin sha, a yi buki. To kuma ni ga nawa tunani, wa ahabbtu, na son an takuna shati awwalu ma yuzbahu fi baiti, ita ta farko da za a yanke, saboda akwai masu laye da yawa gidan, amma na son tau aka fara yankewa. Don haka wa tagaddaitu, na sakko, qabla an ati salata, kafin in zo wurin sallah sai na yanke. Kaji yadda ne manzon Allah, ko da na baro ni na riga na yanke to kafin in zo sallah. Kala, manzon Allah ya ce: shatuka, tunkiyarka ko akuyarka ko ragonka ko bunsu, yana ɗaukar shatu. Abinda ka yanka shatu lahamin, ka yanka nama, ba layya ba ce. Haka aka ce mai. Lalle nama ka yanka na yau da kullum, sadaka ce irin ta yau da kullum, amma ba layya kai ba. Don haka in ci za akwai, to ku ci nama ne dai kurum. Eh, ka yi jajiberi, ba layya ba ce, in ji mai tsira da aminci. Ta ƙala, sai wannan sahabi Burdata ɗan Niyaru sai ya ce: ya Rasulallah, ya manzon Allah, to fa inna indana anaqan, ni wurin mu muna da wata ƴar ƙwarya, tunkiya ko rago ko bunsuru ko akuya wadda ake kiwo. Kasan akwai wadda za a ko da yaushe, saura ana iya ƙyale su, amma ita kullum tana biyan mai ita, ta yi tultultul haka, ana ba ta yadda sa da kasari da kowa da komi, an zaɓe ta, ta yi tsumul, ga ta ba ta da shekaru amma ta yi mun, ita ce anaku. Sai ya ce: inda na anaka, muna da wata wadda ake turaka kullum, ƙwarya ga ƙwaryarta daban ta sauran dabbobi. Wahiya, kuma wannan dabba da gani ya manzon Allah, ahabba ilayya min shatayn, da za a bani tumaki biyu ko awaki ko rago biyu, to na dai son wannan yar turu maman nan da ta koshi, na yi son ta, to ina da irin ta. A fatujuzi anni, to ko tana isa in yi layya da ita ni, tunda na riga ga abin da ya abku?
Ƙala, manzo Allah ce na'am, in kai layya da ta yi, sai dan ka sani walan tujzi an ahadin ba'daka, bayan ka duk wanda ya yanke irin ta layya shi ba ta yi ba, kai dai an rangwanta ba. Eh, to kun ji wani kada wani ya je mun ce yar turin mama ko ba ta yi shekaru ba ya ce ba ji karatu. Manzo Allah ya ce wancan burdata ɗan yaro ɗaya aka sauƙaƙa ma saboda ya riga ya sako yanke tashi kafin lokacin yanka. Aka ce yanke ta yi kai, amma ban da kai manzo Allah ce ya yi kan daku ka shaidan ka da kwaikwayon iye, to in kai kuma jajibiri ne ba layya ba. Don ana iya ɗaukar karatun yanzu a dace bakin nan inda aka ce ta isa a ce yi ta yi, don haka wasu ke yi. In kai haka nan to ka dai ci nama ba layya ba ce kai. Eh, ban ji ba. Eh, ina inda yake jaza'atan? To burguma ita ce, amma nan ga nau babu ta. Anakan kurun nawa ya sa. In ce jaza'atan burguma kenan. Ai burguma suna ta tara, akwai da ta yi shekaru da akwai da to ita ce bata yi din ba. Yan burguma yan ƙwarya shekarun oyi watannin da ba su kai ba. Ai aka tsara abu da abinci dama da kahin yayi watannin ya ko ya yi girma, amma dai bai shekarun ba. Girman ɗaya ne amma shekarun layya bai isa ba. To kuma su shekarun layya abin kiyayewa ne wurin layya. Ta ka ɗauko abu ƙato bai yi ba, ba ta yi ba fa, don ƙa'ida ne shekarun na sai sun cika, watannin na sai sun cika. To sai mu koma ga shi hadisin ya karantar da mu, tunda dai mun ji hadisin ba sai mun yi wannan ma'ana ijimali ita ce na faɗi gwalgwadon iyawata. Amma ma yi uka min al-hadisi, abin da hadisin ya karantar da mu gashi na farko, fihi taqdimu salati ala al-khutbati fi salati al-eid. Hadisin ya koyar da mu sai an yi sallah sannan ake yin huɗuba. Wa anna hadha huwa sunnatu nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan shine sunna ta farkin mai kira da aminci, in ya zo idi to sai ya gama idi yake yin huɗuba. In kaga wani yayi huɗuba kafin idi to ba sunna bace, yayi gaban kai ne yayi. Abin da biyu da hadisin ya karantar da mu, wa fihi anna man hadara salata wa dhikra, cewa duk wanda ya halarci sallar idi kuma ya saurari huɗuba, summa zabaha ba'da salati, sannan bayan an gama sallar nan an tashi sai ta yanke layya, to faqad asaba sunna, faqad asaba sunnata, ya dace da sunna, yayi daidai yadda manzon Allah ya ce ayi. Wa hazzi ko wa hazza bil ittiba'i, yayi daidai da biyar sunna. Wa fihi, cikin hadisin akwai annahu duwar salati min alamati qubulin nusuki, cewa halartar sallar idi yana cikin alamomin da ke nuna cewa an anshe layyarka. Alama ta farko da za ka gane layyarka ta yi, to da kai aka yi sallah. Kakka yi kwancenka saboda kai nama ɗaya ke jira a san ko kana kwancenka, ai kana da rago ƙato. To alama ta farko da za a da nuna cewa layyan nan Allah ya anshe ta, Allah ya baka dama cewa ka halarci sallar idi. Alama ta farko kenan. Wa amma man zabaha qabla salati, wanda ko yanke kayan ai sallar idi, fa inna nusukahu, haqiqa la yashi ghayra maqbulin, ba karɓaɓɓa ba ce, wa ghayra mujzi'in, ba ta isa ba ya sake wata. Abu na huɗu da hadisin ya karantar da mu, wa anna waqata zabhi, cewa lalle yau lokacin yankan layya ya da kulu binti ha'is salati, ya kama da zaran an ƙara sallah, da zaran an ƙara sallah. Ƙala Ibnu Daqiq al-Idi, bajimin malami wanda ake kira Daqiqul Idi, dan Daqiqul Idi, ya ce wala shakka anna zahira min al-lafzi, babu shakka abin da lafazin ke nuhi qarara, annal murada fi'l salati, abin da ake nuhi sallah aka ce in an gama, sai an gama sallah. Wa iradatu waqtiha khilaf zahiri, to in ko ka kintaci an gama sallah ka ƙi zuwa sallah ka yanke, ai ya saba ma abin da zahirin hadisin ke nuni cewa ya ka zo sallar tukun. Don haka fal hadisu nassun ala itibari salati, shi hadisin nassi ne wanda ke nuna lalle a lurar sallar nan kai ƙoƙari ka zo sallah. Walam yata'arrab li itibari al-khutbatayn, Amma ba a ce sai ma an yi huɗubobi guda biyu ba. Da zaran an gama sallah, wasu malaman sun ce ai ma ka yanke ta yi, domin wasu sun tilasta sauraron huɗuba, wasu ba su tilasta sauraron huɗuba. Don haka faman zabaha qablahu fala yujzi anhu, wanda duk yanke kahin sallah bai yi ba, walau kana jahilan, ko da jahili ne, rashin sani yasa yanke qabla dukhuli waqtiha, kahin lokacin shigarta, to bai dai ba. Ce ai ban san haka na ake ba, to ba dai layyat. Ko ya sani ganganci ne, to ba dai layyat. Da rashin sani da sani duk ɗai. Dole sai an taso masallaci an gama sallar idi, to sannan ake yanka. Malaman fiqh suka ce mu inda ba masallacin idi, suna nesa ga masallaci, aka ce yataharrauna salata a'immati aqraba ilaihim wa zabhihim aw nusukahum. Shikenan, sai su ce a yanzu ko ranka ya daɗe, uban ƙasa na ma da ya yanke, tun da garin su ba masallaci da kuma ba su samu damar zuwa ba, sun hi mil 3 tsakaninsu da mada, ba su samu damar zuwa ba, ko kuma an tsare hanyar saboda yanayin zamani, kan su zo a yi masu abin ga, sun tsaya sai su kirintaci cewa yanzu ai an sabko, sai su yanke, to ta yi. Ko ba a sabko ba suka yi kuskure, ta dai wannan, shikenan. Sai aka ce wa fihi, cikin hadisin akwai karatu wanda muka yi, anna yawmal idi yawma farahin wa sururin, cewa ranar idi ranar farin ciki ne, ranar farin ciki ne ran sallah, wa akalin wa shurbin, da ci da sha da makulashe da tamne-tamne da komi. Idza urida bi zalika izhara ma'anal idi, in dai aka yi nuhin bayyana cewa buki ne, wurin cin da shan da farin cikin saboda bukin sallah, fa huwa ibadatu, ibada ce, lada za a baka. Farin cikin ka akwai lada, abincin abincin akwai lada, shan abin shan akwai lada, da lemun ku da shayan ku da na gaske da mai biri da mai mi, duk wanda za a sha da nufin ibada ce, an yi ibada, lada za a samu. Da ba da ɗan yawon ka da za ka yi matsayin ibada, duk za a baka sakamakon ka, ibada ce. Da ziyarce-ziyarcen da za a yi, duk matsayin ibada ne ran. Abu na shidda, annahu la yujzi fil hadai wal abahi min al ma'az, wato cewa wurin aikin hadaya, in ka je aikin Makka ko layyoyi iri-iri da layya da wanda ya kama daga raƙumi, shanu, tumaki da awaki, to ba mai yin layya cikinsu illa ma tamma lahu sanatun. In dai tumaki da awaki ne, shine al-ma'az. An taƙaita al-ma'az, tumaki da awaki ake nufi. To sai wanda ya cika shekara, ala ayi halin, musamman in awaki ne, sai sun cika shekara cip cip cip. Tunkiya in ta yi girman jaki, wato akuya in ta yi girman jaki, sai in ta shekara. Don haka wurin awaki nan matsala take. In ka ga ƙato akuya ko ƙaton bunsuru, in bai shekara ba, bai yi ba in ka yanke. Amma rago, malamai sun ce ko ɗan wata 6, in dai mai ƙasan girma ne, ga mai 6, 7, 8, 9, 10 zuwa sama, to zai yi. Amma fa rago ko tunkiya, amma akuya dai sai ta cika shekara aka ce. Shi yasa nan ma ya kawo alma'az, awaki ake nufi, illa ma tammalahu sanatun. Ka tai ka ga katon bunsu, wato wata 6 ka yanke, ko wata 8, bai yi ba, sai ya cika shekara. A wurin saye sai ka samu wa ya san yadda dabbobi suke. Da wani da ya dibi dabbobin ta hanyar gashi ko ƙahoni ko maka, duk zai gane wanga ya shekara ko bai shekara ba. Gashin ma ana ganewa, don in ya shekara gashin kwantawa ma yake, in ji malaman sanin dabbobin. Kwance gashin zaka baya tashi butsu butsu haka, zai lis, to ma'ana alama ya shekara kenan. Abu na bakwai, takasisun nabi sallallahu alaihi wasallam aba Burdata bi ijza'il anaqi, keɓancewa, hususiya kenan. Manzon Allah ya yi amfani da hususiya, ya ba da dama ga Abu Burdata cewa wannan ‘yar turun mama, duk da bata yi watannin layya ba, ta yi, an rangwanta mai duk saboda abin da ya sami na yanki abu tai kafin lokaci. Fa huwa lahu, wannan dama ce aka ba Abu Burdata, duna sa'ir ummati, banda sauran al'umma, kawai wanda ya yanke irin bata isa ba.
Abu na takwas da hadisin ya karantar da mu, qala Ibnu Daqiq al-Idi ya ce, wa fihi dalilun ala anna al-ma'murati, ya nuna cewa dalili ne cewa abubuwan da aka umarci a yi, idza waqa'at ala khilafi muqtabal amri, in suka abku ba yadda aka hukunta a yi ba, lam yu'zar fiha bil jahl, babu uzuri wai don saboda mutum bai sani ba ba a yi ba an sasu. Da khilafil manhiyat, sabanin in hana abu aka yi, abubuwan da aka ce an hana, faqad farraqu fi zalika, malamai sun bambanta wanga haka, sun bambanta abin da a tsakanin su da wanda aka umarta da wanda aka umarta a yi ko a bari. Fa azaru fi manhiyat bin nisyan wal jahl, sun kafa hujja uzuri ne ga abubuwan da aka hana, in mantuwa ta sa kai ko jahilci to ba komai. An hana ka yi kaza sai ka mance kai, to kaga mantuwa uzuri ce, jahilci ma yana zama uzuri. An hana sai ashe kai ga tunaninka ba a hana ba, baka san an hana ba sai kai, to ana maka uzuri na inji malam. Wa qala San'ani, malam Sana ce, wa yadullu ala zalika amruhu sallallahu alaihi wasallam musi'as fi salatihi, umarnin da manzo Allah ya ba wanda ya muna na sallah, bai sallah za kyau ba, bi i'adati ha, cewa sai mai maimaita ta, ma'a tasrihihi bi annahu la yahsunu siwaha, duk da ya bayyana balo balo cewa bai iya wadda ta yi wannan shi, kaga bai sani ba, rashin sani an mai uzuri, har manzo Allah ya ce to kaga yadda za ka yi, rashin sani yasa aka yi mai uzuri. Wa kaza kaga ba a ce duk sallar da ya ba ta waccan ba, an karɓe ta kenan, shikenan. Wa kazalika amara man nahara qabla salati bi i'ada, ya umarci wanda ya yanke kayan lokaci kayan ayi sallah ya ce ya saki. Wa hadha qa'idatun nafi'a, wannan ƙa'ida ce mai amfani ka gano cewa in an hana ka aikata da jahilci to uzuri ne, in ko an umarci ka yi sai kai da jahilci to ba a ansa. In an umarci ka yi sallah ka zo ka sallah ka da jahilci, an ce kaza ka zo ka kwauɗa abin ka da mai, to ka taka tambaya kafin ka aikata. الحديث الأربعون بعد المئة، حديث 140، عن جندب بن عبد الله البجلي رضي الله عنه ما قال: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم النحر ثم خطب ثم ذبح وقال: من ذبح قبل أن يصلي فليذبح أخرى مكانها، ومن لم يذبح فليذبح بسم الله. Wannan hadisi an same shi shi ma ga Jundub dan Abdullahi al-Bajali, ya ce radiyallahu anhu ma Allah ya daɗe su, kala ya ce salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman nahari, manzo Allah ya yi sallar idi ranar idin layya, summa khataba, sannan sai ya yi huɗuba, summa zabaha, sannan kuma ya yanki dabba ta. Shi yasa malaman fiqh suka ce in yana yiwa liman ya zo da abin layya ta yi masallaci, da an sabko idi sai a yanki don mutane su gani, in sun je sai su yanki. Ko uban ƙasa an ya tashi ya heta da dabba ta can, in idan an gama sallah sai ya yanke don mutane sun zo ba sai sun jira ba, domin kaulin da ya ce ana jiran mai gari ya yanke, ana jiran liman ya yanke, kamar yadda mai Iziya ya zo ya ce, wa hal muradu bil Abbasi, wa hal muradu bil imami al Abbasi aw al Imamu salati, abinda ake nufi da shugaba ya yanke, liman da aka ce sai yanke shi, limamin sallah ko limamin jagoranci na masarautar gari, shine al-Abbasi, basaraken gari. Aka ce duk wanda ya yanke kuka yanke ta ai shi kenan. To shi yasa malamai suka ce ɗaya daga cikin waɗannan ya kamata in yana yawa ya yanke, in ma bai yanke ba, in an gama sallah sai ya ce to kowa ya yanke layya ta, to shikenan an huta. Wa qala, manzo Allah ya ce bayan ya yi huɗu ba ya ce man zabaha qabla an yusalliya, ku sani wanda duk yanke kafin ya zo ya yi sallah, falyazbah ukra makana, ya yanke wata maimakon waccan, waccan bata yi ba. Wa man lam yazbah, wanda ko bai riga ya yanke ba, to in yi ta wurin yanka, falyazbah bismillah, ya yanke da sunan Allah. Bismillah ka yanke, in ka ga dama sai ka ce Allahu akbar, in ka ga dama ka ƙara da rabbana taqabbal minna, in kuma ba naka ba ne ka ce rabbana taqabbal minhu, in na shi wani wani ne.
Ko minha in mace ta saka, in kuma suna da yawa, sa ne ko raƙumi, rabbana taqabbal minhum in baka ciki, in kana ciki ka ce rabbana taqabbal minna, Allah ya san ko suwa a ciki, ba sai ka yi zanen wane da wane da wane ba. To shi ma wannan hadisin kun ga ba a kawo ma yu'kazu minhu ba ko? Sai dai an samu hilafa ga malamai, wai ita layya menene hukuncin ta? To hukuncin ta bayyana ke, sai da ba mu karanci wannan hilafa. Aka ce zahaba Abu Hanifata wa Maliku wa Thauri ila anna al-udhiyata wajibatun alal musiri. Waɗannan malamai guda uku, da Abu Hanifa da Imam Malik da Imam Sauri, sun ce ai layya wajiba ce, dole ce ga mai halin yinta. Kana da halin layya to dole ce, baka cewa ban samu hali ba, ga halin tuli, suka ce dole ne, kama yi laifi. Saboda me? Liqaulihi ta'ala, saboda Allah madaukakin sarki ya ce fasalli li rabbika, kai sallah ga ubangijin karan idi, wani har kuma ka soke ka yanke dabban layya. Shi yasa suka ce ai dole ce, wanga umarni na wajibi ne. Wa zahaba al-jumhuru, sai dai wasu matarin malamai da yawa suka tahi ila annaha sunnatun muakkada, sunna ce dai mai ƙarfi, ba wajiba ba ce. Duk da dai sunna ce ba wato mai ƙarfi ba wajiba ba, mai wannan littafi cewa al'aula, mafificin abu dai, adama tarkiha, ka abatta, liman qadara alaiha, ga wanda ke da iko ya takayya bari. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, saboda annabi mai da aminci ya ce man kana lahu si'atun, man kana lahu, wanda duk adda wadata, walam yadhahi, kuma ya ƙi yin layya, fala yuqarribanna musallana, kai ya sake ya zo masallatan mu, ko ina ya kwanta gida, ba a da buƙata ta. Suka ce in ana wannan kurari ya ce kada ya sake ya zo, to a haka ta zama dole kenan. Shi addalilin su. To kaga da duk mai ikon yin layya gaskiya kamata ya yi. Ai godiya ce, neman tubarraki ne, neman yaɗuwar arziki ne, neman tsara samun wani ne, sannan yalwata mai iyali. Shi yasa ake layya. Alhadisu lahadi wal arba'una ba'da al-mi'a, hadisi na 141, an Jabir radiyallahu anhu qala shahidtu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawm al-eid fa bada'a bis salati qabla al-khutbati bila azanin wala iqamatin, thumma qama mutawakki'an ala Bilal fa amara bi taqwallahi wa hatha ala ta'atihi wa wa'adha an-nasa wa dhakkarahum, ثم مضى حتى أتى النساء فوعظهن وذكرهن فقال يا معشر النساء تصدقن فإن كن أكثر حطب جهنم. فقامت امرأة من سدة النساء سبعاء الخدين فقالت لم يا رسول الله؟ قال لأن كن تكفرون الشكاة وتكفرن العشيرة. قال فجعلن يتصدقن من هليهن يلقين في ثوب بلال من أقراطهن وخواتيمهن. رواه مسلم. Wannan hadisi an sami shi ga Jabir dan Abdullahi, Jabir Allah ya dada shi, kala ya ce shahidtu, na halarta da kaina, ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawmal eid, na halarci sallar idi, ran idi na ina nan tare muka yi ta da manzon Allah. Na ga abin da ya fa da abin salatu, farawa da yin sallah qabla al-huɗu kafin ya huɗu ba, haka ya fara, kuma bila azanin, kuma ba a kira sallah ba, wala iqamatin, kuma ba ya iqama ba, haka na ga yayi sallar. Yana kwatanta mu da shi aka ga yadda ya ga an yi don mu sani mu don mu aikata. Yace kun makama, bayan ya gama sallah, shi mai kira da aminci ya tashi tsaye mutawakki'an, ya dan yi support, ka dawo abin da zaka jingina ka ɗan ƙara ƙarfi, ko sanda ko mashi ko wani mutum, ka dai dafa, shine supporting. Mutawakki'an, yana mai yin support ko jingina ko dogara ala Bilalin, da ka haɗa Bilal ya dafa yana huɗu ba, ya yi tsayi ya dafa ka haɗa ta matsayin sanda ko abin riƙawa. Cikin huɗubar fa amara bi taqwallahi, ya yi umarni a ji tsoron Allah, wa haffa ala da'ati, ya kwaɗaitar da mutane a yi ma Allah biyayya cikin umarni da cikin hane-hane ne.
Wa wa'azan nasa, ya ma mutane wa'azi sosai, wa zakkarahum, ya tunatar da su sosai, in ji Jabiru. Bayan ya gama wa maza huɗuba, fama ba, sai ya zagaya ya tahi ya ban maza ɗin, hatta atan nisa, sai da ya je inda layin mata, tunda haga ba game ake ba, maza daban mata daban ne. Yan azo ba a yamu cewa yana yiwa nan gaba duk maza ne, mata ba su jin huɗuba ga wannan lokaci, babu lasifika. To da ya fahimci ba su ji, ya gama ma maza da kusa gari, sai hita, sai kewaya can inda mata suke tare da rakiyar Bilalu. Bilalu ya raka shi, suka tai can wajen mata, su ma fawa azahunna, ya masu wa'azi kamar yadda ya ma maza, wa zakkarahunna, ya tunatar da su kamar yadda tunatar da maza. Faqala, sai ya ce ma mata, ya ma'asharan nisa'i, ya ku taron mata, tasaddaqana, ina ba ku shawara ku yi sadakoki, ku riƙa yawaita sadaka ya ku mata, in ji mai kira da aminci. Fa inna kunna, haƙiƙa ku mata, akasara haɗabi jahannama, ko ku ne mafi yawa cikin makamashin jahannama, ku ne masu yawa. Ba cewa kai babu maza ba, amma mafi yawancin masu shiga mata ne. Kamar yadda wani hadisi ya ce, manzo Allah ya ce, na leƙa wuta, na ga mafi yawan 'yan wuta mata ne. Ya ce kuma ya leƙa aljanna, ya ce mafi yawan 'yan aljanna talakawa ne. Talakawa su ne masu yawa aljanna, ba shugabanni masu kuɗi ba, ba masu kuɗi ba, ba shugabanni ba, talakawa sun yi yawa aljanna. Saboda in ka duba duk ayyukan aljanna galibi sai ga talakawa ake bari da shi. Duk abin da za a samu lada to da ta girman masallacin nan, za a ga kila talakawa za a bari, musamman wurin jana'iza. Duk wanda ya mutu in ba ƙarin ƙarami ne to sai talaka. Ka ko san ai ƴan ƙananan sun yawa ko? To kullum sai ka samu dutsen Uhudu guda 10, tunda an samu gawa biyar wadda ka zo aka yi masalla ka raka ta, dutsen Uhudu, tarin dutsen Uhudu guda 10 gare ka zuwa da kowane. Mai kuɗi na nan kwance baya zuwa ko ina, yana ganin wannan talaka ne bai isa ba, sai yan ɗan uwan shi mai kuɗi ko ran kai daɗe hakimi ko uban ƙasa ko emiya ya mutu sannan za a. Shi yasa manzo Allah shi duk ayyukan da aka rina, in har gina masallaci, masu ɗaukar kankare talakawa ne, mai ɗauke kusa bakin hanya Allah ce na baka aljanna talaka ne. Mai kuɗi zai ga kusa ya tsaya ɗauke ta, shi zai ga dutse, shi zai ga rami ya ciki, ya ba aiki ne ba ne wannan. Shi yasa ya ce an leƙa an ga duk talakawa su suka yawa cikin aljanna, mata ko sun yawa wuta. To manzo Allah ya masu wannan wa'azi, ya ce amma shawarar da zai ba su, su yawaita sadaka, saboda sun fi yawa cikin makamashin jahannama, duk mata ne sun fi yawa. To maza da matan sahabbai ba su barin takwana, yan abu ya zo na tambaya, tambaya suke. Shi yasa faqama timra'atun, sai wata mata ta tashi, min sidatin nisa'i, can tsakiyar mata take zanne, sai ta tashi tsaye, kuma sab'aul khaddaini, tana da duhun kumatu ita wannan matar, baƙaci duhun kumatu gare ta da duhu, ba jajjayen kumatu ba ne, duhu gare su, shine sab'aul khaddaini, tana duhun kumatu. Da ta tashi tsaye ta miƙe cikin mata, faƙala, sai ta ce, lima ya Rasulullahi, ya manzo Allah, dan me mata suka hiyawa wuta? Don in abin gudu ne mu guje shi, in abin rashin aikata ne mu aikata shi, faɗa mamu dalili ya manzo Allah, kada mu faɗa ciki. Ƙala, sai ya ce, li'anna kunna, domin ku mata, tukusirna shakata, kuna yawan koke-koke ga mazanku, koke-koke, ƙaran maza kuke ta yi, wayyo ba a yi mana kaza ba, wayyo ba kaza, wayyo ba kaza. Wata kullum iyakarta ba'un gare ta, bata da alifun. Duk abin da aka tamba sai a ce babu kaza, hata ce babu kaza, hata ce in kalli sa abu 12, wata mata ce duk ba ko guda, da wuya a samu alifin mai akwai. Wata kafurnal ashira, kuna butulce ma abokan zaman ku maza, duk abin da suka yi maku shekara da shekaru, za a ce ai to in ban da kaddara da yawan gaba in gida haka wata za ta ci.
Ta ci ta ƙoshi, duk gidansu ba kamata ga ƙiba, amma dai baƙin gida take. Ba mai suturarta, amma baƙin gida take, ƙaddara ce. Ta ci kuma ta kai ma iyayenta, ta ba wanda take so, amma dai Allah dai ke sauwaƙe, ƙauran ƙaddara ne ta yi. Manzo Allah ce wanga abin da mata ke yi na rashin godiya ga mazajensu, to shi zai sa mafi yawan su ‘yan wuta ne. Ashe kaga godiya ga miji abu ne babba ga mace. Wannan hadisi manzo Allah yana mafaɗa masa ga sahabban mata fa, ba irin na yanzu ba. Tun can da ya faɗa masu wannan aiki da suke yi na mutunce ma maza, ya ɗauki nauyin ci da ke, ya sha da ke, tuhahi in baki lahiya, ya kai ki asibiti ko ya kira likita, ya tona maki masai, ya baki abinci, ki cika shi da kashi kuma shi kwashi. Kuma ba bulo guda da kika aza ko siminti baki shaha ba, ɗakin nan don naki ne, har kayan shi ma ƙarƙashin gado ya tsare maki wuri, amma dai bai yi komi ba. To wannan kaga butulci ne, shi zai kai mafi yawancin mata wuta. Don haka mu da ku matan don mu gyara, Allah ya kai mu aljanna da rahama ta. Ƙala mai ruwaya ya ce da manzon Allah ya masu wannan wa'azi, faja'alna, sai suka ci gaba, ya tasaddaqana, suna ta ba da sadaka. Mata da suka ji cewa sadaka an maganin wannan abu, ki gyara, sannan ki kama sadakoki, abin da kika yi ba Allah shi yahi. Har da ku matan yanzu, in kina ji kin ji yadda abin yake can baya kin yi, kama sadaka kuma ki gyara, ki riƙa godiya ga mijinki kuma ki kama sadakoki, abin da aka yi baya Allah shi yahi, Allah samu aljanna da rahama ta yi. Ce faja'alna, suka ci gaba, ya tasaddaqana, suna sadakoki, min huliyihinna, daga ababen kwalliyarsu, ababen da suka yi kwalliya suka riƙa cirewa, yuliqina, suna jefa waɗannan abubuwa, fi saubi Bilalin, cikin gwadon Bilal. Ya yi zanne ya rufe, sai ai ta jeho mai yana tattarawa. Min aqradihinna, abin da ya shahi ƴan kunnensu, abin da ake sawa ga kunne shine aqradu hinna. Wannan ba zai bai ba cewa an hidda sarƙa, har da sarƙa ta shigo ciki. Sannan wa khawatimihinna, wata ta cire zobe ta jefa, wasu su jefa zoba, wasu su cire ƴan kunne. Kuma kun san ƴan kunnen ba irin namu ba ne nan masu, a'a, wasu na zinari ne suke jefawa, tunda akwai matan masu dukiya ko can da wace dakariya ce, wata ma dukiya gare don haka wanda aka ta jefa wasu ƴan kunnen an samu dukiya ciki. Wani an ta jefa zobenta, zoben nan in yanzu ne yana iya maka gida. Zoben zinari, gululun zinari, dukiya ce suke ɗauka, saboda da su kwalliyarsu mundaye ne manya-manya, duk kuma na zinari, ga zobban zinari, ga 'yan kunnen zinari, kuma hannun sai an sassanya tun daga nan ga gwiwa har abin da ya kawo ƙasa. Haka za su riƙa yin ado da mundaye, ana tahiya suna ta cas cas cas, nan ta nuna ai babba ce. Kamar irin yanzu ne masu zuwa Dubai su dubo. To haka suke, sai suka ta jiha na aka ana sadakoki. To wannan hadisi kun ji abin da ya tallata mama ko cewa bari mu tafi ga abin da ya karantar da muka har lokaci ya yi da yi ko muna ai muna kaiwa ko don abin na da yawa, kusan 16 ne. Bari mu mai gudu. Ma yukaz min hadith min al hadith, abin da za a fahimta ga hadisin na farko, al buda'atu bis salati al eid qabla al khutbati, farawa da sallah kafin huɗuba, haka aka mata. Wa taqaddama, kuma nan bayan ai ya gabata tun farko. Na biyu, annahu laysa li salati al-eid azanun wala iqamatu, sallar eid ba ta da kiran sallah kuma ba ta da iqama. Abu na uku, istihbabu kaunul khatib qa'iman, ana son mai huduban nan kai ya zanna, ya tashi tsaye ya huduba da manzo Allah ya yi ta tsaye. Abu na huɗu, an ya amuru al-khatibu bi taqwallahi ta'ala, mai huduban nan ya umarni da aji tsoron Allah madaukakin sarki, allati hiya jima'u fi'il al-awamir, ita ta tara dukkan umarni da za a bayar, cewa tsoron Allah, duk aikin da aka ce kai in ba tsoron Allah ai ba aiki. Wa tarkil nawahi mujmalan, kuma abubuwan da aka hana dunkule, ma'ana a ji tsoron Allah, abin da ya ce ayi ayi, abin da ya ce a bari a bari.
Summa yafsulu min zalika ma yunasibul maqam, sannan kuma sai ya filla filla ya yi bayanin abin da ya dace da wannan matsayi, me ake ciki na zamanin na, ya ƙara bayani kai na shi liman. Abin da ake ciki ana son a yi shi ko a bari, wata kutungwila ce, wani saƙo ne ko wani mai duk liman ya yi bayani ran sallar idi. Na biyar, tazkirihim bi luzumi taqwa wa da'atillahi, liman ya tunatar da mutane su lizimci tsoron Allah da biyayya gare shi, bi zikir wa'adi wal wa'idi. Liman ya ambaci alƙawarin da Allah ya masu biyayya, ya ambaci ƙyacewa da azabar da ya tanada ga masu sabo. Fal maqasid allati zukirat fil hadisi, wato manuhoyin da aka ambata cikin hadisi, min al'amri bi taqwallahi, na umarni da tsoron Allah, wal hasa ala da'atihi, da kwadaitawa ga yi mishi biyayya, wal mau'izatu wat tazkiri, wa'azi da tunatarwa, hiya maqasidul khutba, shine dama manuhoyin yin huɗuba. Wa qad addaha ba'd al ulama arkanul khutbati al wajiba. Don haka wasu malaman suka ci kidaya wannan wa'azi shine rukunna, sune farillan huɗuba, kuma wajibi ne a samu wa'azi cikin huɗuba. Abu na shidda, ifradun nisa'i bi mau'izatin, ya halatta a kaɗaita mata da wa'azi bayan amma maza, a tai kamar yadda manzon Allah ya yi, koma ga mata in ba su ji ba a ƙara yi masu. Is domin kunna ba'idatun, sun kasance nesa suke da inda ake huɗu ba, la yasma'ina alwa'aza, ba su jin wa'azi, kunnuwan su ba su kawowa, sauti bai kai masu. Aw kunna muhtajatun li tazkiri yakhussuhunna, ko a'a, ko da sun ji wannan, to shi liman na da wani wa'azin da yake so ya ma mata na musamman, wanda ma bai ma maza ba, wanda yake bance su, ya halatta ran idi ya koma wurin su ya masu. Abu na bakwai, annan nisa kunna yakhrujna ila salatil idi fi ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin ya karanta da mu cewa lalle mata sun kasance suna hita idi tun zamanin mai tsira da aminci. Don haka dan sun hito yanzu ba abin tsegumi bane, ba abin zunɗe bane, ba abin musu bane. In taka bata hito ba, babu komi, ba dole kowace sai ta hito ba, amma in ta ce za ta zo, ka bari ta zo. Hadisi ya tabbata cewa la tamna'u ima Allahi an masajidillahi, kar ku hana bayan Allah mata zuwa masallatan Allah in sun ce za su je. Iyaka dai su shiga ta musulunci, ga hijabi, ga niqabi, ga safa, ga mene, kuma ka a sanyo turare, kuma a zo cikin natsuwa, shi da ake so. Na tara ko na takwas, an yi taƙai, an yi menene? Ya tanahaina ne, an ya tanahaina ana rijali, su nisanci inda maza suke, wala ya khalidan lahum, kasu sake su gomozo ko cuɗanya da maza, fil masajid, cikin masallatai, wala gaira kuma inda ba masallaci ba, ya kasance sahun su daban, ba gauraye ake ba. Haka ake so in sun zo wurin sallah. Na tara, kaunan nisa'i aktharun nasi dukulan fin nari. Hadisin ya koyar da mu cewa lalle mata su ne mafi yawa masu shiga wuta, bi sababi shakawa wannan, saboda yawan koken su ga maza, wa bi sababi kufrihinna, da kuma dalilin butulcewa ni'amal azwaji, ni'imomin da mazaje ke masu, wal muhsinin laihina, da mazajen da ke kyautata matansu, da suna butulcewa. Ta ce, to ni me aka taɓa yi mani tun da nika ma ni ai ban taɓa yin kaza ba? Ko da ta yi sau 100 ko in ta sahe ciwon baki ne, ce to me ka taɓa yi mani? Haka za ta ce. Masu aure yana aure, ana aure inda ake aure, wata ai ta rako ta dai rako masu aure, haka za ta ce. To wannan duk shi ke kai su ta, kuma sun ƙi bari fa. Yanzu haka yau wata sai ta ce, Allah shi sauwaƙe. Na 10, annal kalam al fahishi wa kufar ni'ima sababan fi dukuli nari. Wato miyagun maganganu da mata ke ma mazansu da butulce ma ni'imomin da maza ke kawo masu dalili ne na shiga wuta. Na 11, annas sadaqata min asbabin najati min azabillahi ta'ala, cewa lallai sadaka tana cikin dalilan da ke sa ko hanyoyin da ke sa a tsira daga azaba Allah madaukakin sarki. Na 12, mukhatibatun nisa'i sahabati lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi ma yuhimmuhunna amru. Wato maganar da Mata sahabbai ke yi ga manzon Allah, ga abin da yake ɓance su, abin da ya sha masu kai, suna tambaya, suna fatawa, su tashi su mai tambaya ko su isko shi, ko ma ya isko zai karantar da su. To kaga ana hakan tun zamanin manzon Allah. Na 13, fiqhun nisa'i sahabati wa fahmihinna, fahimtar yawan karatu, yawan fiqhu kenan, yawan sani da ke ga matan sahabbai da yawan fahimtar karatun da suke yi. Shi hadisin ya nuna mama haka. In ba shi wancan mata ai kaga sai ta shiru. Da yanzu ne an ce mafi yawancin su wuta, sai su yi shirun su. To saboda waɗanda su masu fiqhu ne, masana ne, suna zuwa cin sanin karatu tun yana ɗanye nai, shi yasa suke tambaya. Li'anna hadhihi almutakallimata, domin wannan mata mai magana, lamma qala lahunna an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzo Allah ya ce musu inna kunna akasaru ahlin nar, lalle ku ne mafi yawan yan wuta. Fahimat, ta fahimci anna hadha laysa zulman min Allah, wannan ba zaluncin Allah ya masu ba, aikin su ne. Wa hashahu, Allah ya tsare Allah da zalunci. Wa inna ma kawai an sa su wuta ne mafi yawan su bi sababi zunubi, saboda dalilin zunubansu. Fasa'alat an hadha sababil mujib lahunna zalika, don haka ta tambayi wani dalili ne ke wajabta masa yawa cikin wuta. Shi hadisin ya karantar da mu wannan. Abu na 14, mubadaratihinna ila fi'il khairi, gaugawa aikata alkhairi ga matan sahabbai. Is domin asara ana sun yi gaugawa ila sadaqati, gaba da sadaka, ragabatan wa rahabatan, saboda kwaɗan yahiya da kuma tsoron azaba min Allah, daga Allah. Da 15, annal mar'ata ar-rashidata tatasaddaqa min maliha da ghairi izni zawjiha. Hadisin ya karantar da mu cewa mace ta kirki, shiryayya, ta wadda ta san kanta, ta san ubangijinta, tana da damar yin sadaka cikin dukiyarta ko mijinta bai ba da izini ba. Tun daga sun ba da gwalagwale ba su tambayi mijinsu ba, sun ba da sarƙoƙi ba su tambayi, sun ba da zuwa ba su tambayi mazansu ba. Ko wa huwa qawlu jumhurul ulama, wannan shine mafi zance wanda malamai suka yi, mafi yawan sun ce mace in dai sadaka za ta yi abun lahira ne, to ba sai ta tambayi mijinta ba. Duk da akwai kaulin da wasu malamai ke cewa in mace za ta ba da dukiyar da ta wuce sulusi, to ba ta da dama sai ta tambayi mijinta, amma dai nan kaga ya halatta. Abu na 16 na ƙarshe, a ukiza minhu jawazu astaqbil udhun lil mar'ati. Cikin hadisin an ga halaccin ya halatta a huje kunne don sa yan kunne. Sai mu tsaya nan sai wani sati ko? To. Lokacin yanka haddare lokacin yanka ne, kwana 3, wuni 3 ne, da ran sallah da wani shekari guda biyu. Sa shekara 3, raƙumi shekara 6. Ga wata fatawa sa mai shekara 2 zai yi in yana da ƙasa, raƙumi mai shekara 5 ma zai yi. Sai dai ba a yi da zakara. Don akwai wani hadisin da ke yawo, Bilal ya ce ban damu ba da ina, to wannan ba a shiga batu ne. Kada wani ya zo da katon zakara ya yanki. Ba a yi laye daga waɗannan, ba a yi da sai dai kai jaji biri da kaji.
Akar maka Allah, mace tana sadaka da dukiyar mijinta ko abin da
In an ba ta shinkafa ko dawa ko masara, tana iya ɗiba ta ba da sadaka in dai ba da nufin ɓanna ba ne. An buɗe mata buhun dawa ko buhun shinkafa don wani yaro ta ba shi ‘yan roba ko rabin tiya ko ma tiya in gidan ma akwai ne, ai babu laifi. Amma ka samu ƙwaƙwaƙwab ta ɗebe ta baya, ka dawo ta ce ai ba shi, koma ka samu, haka sheri ne, ba sadaka ba ce. Wa alaikum assalam. Eh? Eh.
Akwai matasa haka ko mata.
Ba sharaɗi ba ne sai an ba uba, ba sharaɗi ba ne sai an ba uba sar yayi laye sannan kai. A'a, in kai ba komi, in ka bashi ba komi, ko ka bashi ko kai, duk ɗaya ya halatta. Babanka bai taɓa yi ba, ka tashi kuma ka ƙi bashi kai ta yi. In ka tashi sa da shi ciki, ka ce ya haza li wa abi wa ummi Wa zaujati, duk Allah zai ba su ladan raguna. Ga shi kenan ba. Kace ya Allah, wannan layya ni da babana da innata da matata da ƴaƴana da kakata da wa da sun shiga ma komi. Allah ya sani, sai ya ba su. Yi wannan kuma ai duk wannan duk tunanin ka ne, ba shari'a ba ce. Haka wanda bai yi aure ba duk garin kuma ya fi kowa kuɗi in ɗan gari ne misali ko. Akwai ƙauyen da wanda bai taɓa aure ba amma ya fi kowa dukiya, shi kenan sai da aure ya sa banga. To ya bari sai ya bar sallah sai ya aure. Har ga ibada ce. Eh? Lokaci yayi ko? To sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Karatun da muka yi daidai Allah shi ba mu lada, kurakuran mu Allah shi yafe mana. Muna tawassuli da haɗuwar mu da karatun mu, Allah ka samu aljanna da rahamarka. Allah ka yahe mu zunuban mu, Allah ka yahe zunuban mamatan mu, ka sa su aljanna da rahamarka, da daɗu da sabbi mata da maza da suka rasu, Allah ka yahe masu. Allah ka kai haske ga kaburburan su, ka ba su aljanna. Allah ka ba da lafiya ga marasa lafiyan mu, masu lafiya Allah ka sa mu lafiyar mu albarka. Allah muna tawassuli da sunayenka, Allah ka kawo mu lafiya da zama lafiya. Allah ka amintar da mu gidaddajin mu da garuruwan mu da hanyoyin mu da gonakin mu da wurin aikin mu da kai da kawo mu. Allah ka kawo mu aminci, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka canza mu yanayi mai daɗi mai albarka. Allah ka mayar da arzukan da aka rasa, wanda ba su lafiya Allah ka ba su lafiya, ka kare mu, wanda a hannu Allah ka sako su da rahamarka da sauƙinka da amincinka da dubararka. Ya Allah ka sako su cikin mutunci, ka dawo da su ga iyalinsu, muku Allah ba mu kariya. اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا، فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.